To, kaga ƙarin bayani dai kamar yadda aka fitar wancan kwana 2 ko 3 cewa mai girma gwamna, kuma ka gani na sa hannu tare da DG Media, abinda muka yi shine cewa abinda aka san shi cewa gwamna ba shi da masaniya wannan, kuma a take ba da cewa a yi bincike, kuma bincike na gaggawa, kuma a fara nan kai, wato nan take. Ina ganin Asabar kenan. Kuma yanzu kamar cewa ci gaba shine cewa bincike an fara. An kaga labarai yau su hukumar yaƙi da rashawa na Kano a gashin Barista Muhi Rimin Gado sun gayyato jami'an wani ma'aikata, sun fara bincike. Abin da shi ya fitar da sanarwa, shi shugaban wannan hukuma, shine cewa an gayyaci permanent secretary, an ci daraktoci. Ban ji ya ce an gayyaci wanda ka ambata ba. Kuma da aka ce shi kansa shi dan uwa Alhaji Garba da ya magana, ya ce in ma za a gayyata sai dai nan gaba, amma dai wanda ya ce an gayyata shine shugaban ƙungiyar ƙarin hukumomi da sakataranta da shugaban yaɗa da sakataren yaɗa labaranta da daraktoci da kuma permanent secretary. So tun da fara aka yi, watakila bincike ne zai nuna wanda ya dace a gayyata.
To kamar wani ƙwarin gwiwa za ku ba al'ummar Kano ganin cewar an tsefa komai?
A yo ai ma ba ƙwarin gwiwa shine cewa ai shi babban ƙwarin gwiwa shine cewa a bincika din na ɗaya, na biyu kuma shi binciken na ana yin sa a buɗe, tun da kaga gashi har an fara yau jiya Litinin, yau Talata gashi an ba da sanarwa an fara wanda aka kakkama. A kaga lalle ana nuna cewa za a binciki, za a bi a ga ina ne lalle, a ina ne farkon abun, ko ina ne ake ya kamata a ga an yi wannan almundahana, ko an yi wannan kuskure, ko an yi wannan abu. In kwangila ce a gani, tunda gwamna bai sani ba, kuma kaga yin wannan ya kamata a ce gwamna yana da masaniya. So yanzu wannan bincike shi zai nuna. Ƙarfin gwiwa shi cewa mutane su tabbatar cewa wannan gwamnati ta mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnati ta tabbatar cewa ta kare dukiyar al'umma, kuma duk wanda ya yi aka kama da laifi za a tabbatar cewa an hukunta shi insha Allah.